To a taƙaice, a gurguje, kamar yadda muka sani, a jiya Alhamis kenan, 26 kenan ga watan Sha'ban, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445. Jiya Alhamis kenan, ƙarfe 8, ko kuma in ce 8 da wani abu na safe, wani abin mamaki, abin almara sai ya faru, wanda irinsa ya saba faruwa watakila tun ba yanzu ba. In na ce tun ba yanzu ba, sama da shekara 10 da suka wuce irinsu suna faruwa. Sai dai wato wanda ya faru jiya, wato asalin rainin wayan ya fi ma na waɗanda suka dinga faruwa a baya. Ba komai ba ne, kai tsaye gwara in tafi direct to the point, shine 'yan makaranta firamare, 'yan yaye, 'ya'yanmu da ƙannenmu waɗanda suna kan layin assembly a garin Kaduna, wai saboda rashin kunya, saboda na kasa gane labarin mene zan kira shi, saboda haka wai waɗansu 'yan bindiga suka zo da safen nan suka kewaye makarantar, ba da daddare ba, don kar wani ya ji na ce ƙarfe 8 ya tsammanin na dare. A'a, na safe. Suka kewaye makarantar. Da suka kewaye makarantar, suka kada 'yan makarantar, 'yan firamaren daga cikin garin, suka kada su har cikin daji salin alin. Ba abin da ya faru, ba wanda ya ba su tsoro, ba wanda ya ce kai suwa kuke korawa. Haka suka yadda suke so, suka kora yaran jama'a, suka ƙara gaba. Shine yanzu ana ba mu labarurruka kala-kala. In an jima a ce mana yaran su 200 ne, in aka ƙara minti 5 sai a ce su 300, in an jima kaɗan sai a ce su 285. Wato shi kansa labarin ma na adadin ɗaliban na cin karo da juna. To shikenan, in magana mu a lissafinmu muna ganin ɗaliban nan sun kai wajen su 500, tunda ɗaliban makarantar ne gaba ɗaya. Tunda dai labarurrukan suna cin karo da juna, can a ce 100 kaza, can a ce 100, to sun kai wajen 500 kawai. Saboda haka ku je ku nemo mana da yawan alƙalman yaran na gaskiya, tunda ba ku so ku faɗa mutane gaskiya saboda kar a gane adadin ɓarnar da aka yi. Wannan kenan. Abu na biyu, da ni kaina da ragowar 'yan Najeriya duk masu hankali da tunani suna da tambayoyi waɗanda suke son su wa jami'an tsaron Najeriya da gwamnati. Tambayar farko da ni nake da ita, kuma na san waɗansu da yawa 'yan Najeriya suna da irin ta, shine, musamman mu 'yan arewacin Najeriya. Tambayar farko da ni nake da ita shine, wai lokacin da aka je aka kashe mana 'yan maulidin can wata 3 ko wata 4 da suka wuce, ba a daɗe ba, sojoji suka ba da report na cewa sun samu bayanan sirri ne cewa gurin nan 'yan ta'adda ne. To ni tambaya ta a nan shine, waɗannan mutanen, waɗannan ƙwararrun intelligence ɗin waɗanda suka ba da report har aka kashe mana musulmai 'yan maulidi, wanda har yanzu ana raina mana hankali, ana mana wasa da ƙwaƙwalwa akai, kuma Allah sai an mana bayani, sai an mana bayani, ya zama dole, wannan ya zama wajibi, ba wata zilliya da za a yi mana, ba wata kwana. 'Yan maulidin nan da aka kashe, Allah sai an mana bayani. Mu 'yan arewacin Najeriya musulmai, sai an gaya mana me ya faru. Saboda haka ba a kai ga an mana wancan bayanin ba. Bayan labarin da aka bamu intelligence ne suka ba da report cewa wa'innan 'yan ta'adda ne, waɗannan intelligence ɗin suna ina ajiya? Ya aka yi ba su je ba? Su da suka saba har da 'yan maulidi su kai report ɗinsu cewa 'yan ta'adda ne, a zo a kashe su. Ya aka yi jiya 'yan ta'addan gaske suka taho daga daji suka shigo cikin gari suka kada 'yan makaranta? Ina waɗanda suka ba da report 'yan maulidin da aka kashe mana cewa 'yan ta'adda ne? Suna ina waɗannan? Ko dai ta tabbata waɗancan abin da ya faru ƙarya ne, jami'an tsaro duk abin da suka faɗa wallahi ba gaskiya ba ne, na cewa intelligence suna da intelligence da suke musu leƙen asiri, suke gano musu ga 'yan ta'adda nan, shi yasa suka leƙa musu ga 'yan ta'adda nan a gurin maulidi, sai suka je suka kai hari. Ko dai a yadda dama wancan lokacin ƙarya ne da ka aka je aka kashe mana mutane, ko kuma a yadda a jiya intelligence ɗin ba su yi aiki ba, dama ba aikin suke ba. Tambayar farko kenan. Tambaya ta biyu, shin duk daga lokacin da aka kashe 'yan maulidi da gwamnati da jami'an tsaron Najeriya suka ce mana suna ƙoƙari wajen ganin sun yi tackling, wajen ganin sun yi maganin 'yan ta'addan da suke garin Kaduna da sauran garuruka namu na arewa, shin muna so a ba mu bayani, waɗannan ƙauyukan da ake zuwa na wancan barnar, wani irin aiki ake a gurin?
Wane irin squad ne aka haɗa na jami'an tsaro da suke aiki? Mu 'yan arewacin Najeriya muna buƙatar bayani, mu ji kuma mu ga tabbas, mu gani, a gaya mana maganganun da hankalinmu zai ɗauka wanda za mu yadda da gaske ne ana yi. Ba wanda zai ƙara ba mu labari a rediyo, bai isa ba. Mu gasgata abin da ya faɗa, mu yadda cewa abin da ya faɗa gaskiya ne, ƙarya ce. Muna son a gaya mana maganganun da ana gaya mana kwakwalwarmu za ta yi kacin ta yadda gaskiya ne waɗannan labarukan da ake gaya mana, wannan aikin ana yi. In kuma ba haka ba, ƙarya ne, babu aikin da ake yi. Dalili kuwa da ya sa muka ce ƙarya ne, ba mu ga aikin da ake wa, sai dai in an mana barna ne za a ce mana an je yin aiki ne aka yi mana barna da gangan. Shine abin da ya faru a jiya din na kashe waɗannan, na kai kwashe kai waɗannan yaran da aka yi aka tafi da su. Wannan ko shakka babu iya ƙarshen abun kunya a Najeriya. An gama kai geji, an gama kai makura. A zo tun ana kwashe manya balagaggu, tun ana kwashe waɗanda sun san abin da suke, an waye gari yanzu yan firamare ne ake kwashewa. Wannan kenan. Abu na gaba, abin da muke zargi kuma ya tabbata ma mun daina zargi yanzu. Mu yan arewacin Najeriya dama akwai ɓangarorin da muna da koma baya, musamman ɓangaren tattalin arziki da ɓangaren karatu wanda ya shafi na boko. Dama muna zargin ana so a yi amfani da wasu tsinannu saboda a razana mana mutane waɗanda suke zuwa makarantar masu daina, su ma daina zuwa makarantar, ya zama cewa jahilcin ya kan kama a arewacin Najeriya, ci gaba da zaluntar mu. Domin daga lokacin da aka firgita 'yan firamare, ya zama cewa firamare ma ta gagara, yara iyaye sun cire 'ya'yansu, ba wanda yake da kai ɗansa firamare saboda kar a sace masa. To dama daga karatun firamare ne in ya kyau na sakandare ya kyau, shine za a yi maganar jami'a. To in dai mutum bai firamare ba, ka gaya mun yadda za a yi magana karatu, babu. Saboda haka dama muna zargin wannan. Don wannan abin da ke faruwa, ba wanda ya isa a yanzu ya fita ya gaya mana da gaske ne 'yan ta'adda ne suke mana wannan aikin. Wannan abin set off ne, set off ne. Sai dai abin da ya rage kurin mutanen da suka yi mana wannan set up din, sunayensu ne har yanzu bai gama zuwa kunnuwanmu ba. Ba mu gama tattara alƙalman da ya tabbata abin nan suwana da suwana ba ne. Kuma wallahi in ta tabbata muka gane da suwana da suwana ne, ba uban da zai hana mu fita mu faɗa wa ƴan uwanmu ƴan Najeriya cewa da hannun wane da wane da suwane. Sannan abu na ƙarshe da nake so ne magana a kai, in an ga dama, kamar yadda aka saba, a yi mana wasan kwaikwayo, a tafi a je a dawo a ce yaran nan an gansu. In an ga dama, yau a ce an ga biyar, gobe a ce an ga shida, ƙarshe a shekarar 10 har yanzu ba a gama ceto su ba. Domin wannan ya faru a Najeriya tun zamanin Goodluck Ebele Jonathan, shekara tun zamanin tun 2012 kenan ko 2013, wajen wannan lokacin an je an kwashe 'yan makaranta a garin Maiduguri, wanda tun daga lokacin da aka kwashe wannan 'yan makarantar Chibok har yanzu, saboda an raina 'yan Najeriya, har yanzu gobe ko jibi sai ka ji an ga 'yan Najeriya wai yau an ga ƙwaya ɗaya, wai jiya an ga guda uku. Har yanzu a wa'innan shekarun da aka kwashe, har yanzu fa 'yan Chibok fa, 'yan matan Chibok fa, har yanzu akwai waɗanda yana ce mana an gansu. Har yanzu ana gaya mana wannan maganganun. Saboda haka abin da nake so in gaya wa shugabannin Najeriya da kuma waɗanda hukumomi waɗanda alhakin irin wannan abin yake a rataye a wuyansu, wallahi summa tallahi mu 'yan Najeriya mun daina gamsuwa da irin bayanan da kuke ba mu, da abin da kuke gaya mana ba ma yadda. Dalili, saboda irin game ɗin da ake buga mana mun gane game ne irin na 'yan fim, irin na su Ali Nuhu, 'yan wasan Hausa. Game ne irin wanda ba yadda za mu yadda da shi. Game ne irin wanda a gurin mu ƙarya ce, ba mu gamsu ba, ba za kuma mu taɓa gamsuwa ba. Don babu yadda za a zo a dinga kaɗa mana yara kamar shanu. Kwanan nan aka je Kankara, ba a daɗe ba, an je Dapchi an kaɗa yara, an je Kankara, an je makarantar Yawuri bayan na Chibok da ya wuce. Idan aka dinga lissafa makarantu makarantu da aka kaɗa mana yara waɗanda suke sun ɗaga hankali, aƙalla sama da 10 waɗanda aka yi mana irin wannan a arewa, saboda rainin wayo tsura da gwamnati ta raina mu, da wasu daga cikin jami'an tsaro sun raina mana ƙwaƙwalwa, sun raina mana hankali. To wallahi muna sani, duka abin da ake yi muna sani, kuma mun san ƙarya ce. Saboda haka yaranmu, wallahi tallahi a nemo su, a nemo mana su, domin dukkaninku daga 'yan siyasan zuwa jami'an tsaron rantsewa kuka yi, kuka rantse za ku kare dukiyoyinmu da rayukanmu da mutuncinmu. Haka kuka musulman cikinku suka rataye Ƙur'ani suka rantse akan haka. Waɗanda ba musulmai ba a cikinku suka rataye Bible, waɗanda ma ba kiristocin ba suka rataye da abin da za su rataye akan haka aka rantse. Saboda haka wannan rantsuwar da kuka yi ya zama muku wajibi. Waɗannan yaran da inda suke, a ji a binciko mana su, a ji a da mana da su lafiya lau. Cin amana ne A bar waɗannan yaran su salwanta cin amana ne. A zo ana ba mu labarin cewa wai an tura wasu jami'an tsaro cikin daji sun tafi neman su. Wannan ko shakka babu ma labari kenan, labari kenan. Mu da aka je aka kashe mana 'yan maulidi da sunan cewa an ba da bayani ga 'yan ta'adda nan, yanzu mu ne yau 'yan ta'addan gaske suka zo suka kaɗa mana yara, na so a gaya mana cewa ba a san sun taho ba. Wallahi ba mu yadda ba. Ko dai ku yadda wancan abun kuna sana kuka yi, ko kuma ku yadda cewa dama wannan dama abin da aka yi a yanzu can baya ba aikin ake ba. Dan aikin ake ƙarya ne a ce 'yan ta'adda sama da 200 su zo su kewaye makaranta ga baki ɗaya, su kaɗa yaran mutane, ko kafin su kaɗa yaran mutanen su ɓallo daga daji. Duka bayanan sirrin da kuka ce a wancan lokacin an baku na kashe mana mutane da kuka yi na 'yan maulidi, duka wannan bayanan sirrin a jiya ba a baku su ba, sai da har aka zo aka kaɗa mutane yara, sannan yanzu ne kuka zo kuna yi mutane wani bayani. Wallahi duk bayanin da za ku yi mana, wallahi ba za mu gamsu ba. Mun daina yadda, mun daina gamsuwa. Ya rage naku. Mu da muke gaya muku, ko ku kashe mu ko ku bar mu da ranmu, wallahi sai mun faɗa muku. Wallahi mun daina gamsuwa, mun daina yadda. Kuma amana gwamnati ta ci. A ƙarshe mu muna ba da shawara, ya kamata duk wasu shugabannin tsaro ya kamata masu yi murabus, domin ba su da wani amfani. Tun daga kan ɗan su kawul in ma yana ciki, da kan 'yan banga, daga kan wani shugaban 'yan sanda, shugaban sojoji, duka ya kamata su yi murabus domin ba su da wani amfani ma wurin mu. Haka shugaban ƙasa ba zai iya ba, domin human right ma tuntuni sun riga sun fitar da sanarwar cewa a iya binciken su shugaban ƙasa bai yi ma shirin yin maganin ta'addanci a Najeriya ba gaba ɗaya, domin bai da wani shiri. To kurin wannan iya wannan abin da ya faru, ya kamata tuntuni ku riga kun yi murabus, tunda ku kashe mana mutane da kuka yi a can, ko dan tsako cikin ku bai murabus ba. Wallahi wannan ya kamata ku yi murabus domin ba ku da wani amfani. Ana wancan abun kuma kar wani ya tsammanin kwashe waɗannan yaran zai gotan mana da hankali mu manta da abin da aka yi mana akan magana 'yan maulidi. Muna nan, wallahi ba mu hakura ba. Wallahi muna nan, ba mu hakura akan 'yan maulidi. Muna jiran ku mu ji bayanan da za ku mana. Muna jira mu ji report ɗin da aka ce an fitar. An ce mana an gama bincike, an gama report sama da sati 2 ko sama da wata 1, an ce mana report ya kammala. Me ake yi ba za ku fito mana bayani ba? Mu fa 'yan ƙasa ne. Ana ma duk wanda ke aiki, tun daga kan shugaban ƙasa zuwa koma waye shi a wannan ƙasar, in dai aiki yake, ko jami'in tsaro ne ko kuma ɗan siyasa ne yake da wani office, yi yake yi saboda mu, ba yi yake saboda kansa ba. Saboda haka to mu 'yan Najeriya muna buƙatar wannan report ɗin na 'yan maulidi da aka kashe mana. Daga bayan an fito mana da shi, sai mu gane waɗannan 'yan makarantar kuma da aka sace su, sai mu gane su kuma me ya faru a garin yaya, me aka yi. Wannan shine kurin.